الله والحمد لله وصلوات ربي وسلامه على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana, ina mana fatan alkhairi, ina kuma ƙara jin daɗi ko nuna jin daɗi na haɗuwar mu da ku ta wannan kafa, da fatan Allah ya mana albarka gaba ɗaya. In ba a manta ba, a karatunmu na baya muna bayani ne kan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu shiryayyu, rayuwarsu, gudumawarsu ga addini, falalansu da kuma darussa da izina da ya kamata mu fitar daga rayuwarsu. Lallai mun yi bayani akan guda biyu daga cikinsu, Abubakar da Umar. Muna bayani akan na ukunsu, wadda shine Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan, a karatunmu na baya mun kawo dalilai da suke nuna cewa wannan bawan Allah, Allah ya masa wadaci da dukiya, yana cikin masu kuɗi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irinsa irinsu Abdurrahman bin Auf, kuma ya yi amfani da dukiyansa wajen ciyar da addinin Allah gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalansa a cikin hadisai da yawa. Wasu falalan sun keɓance shi shi kaɗai, wasu kuma sun haɗa shi shi da wasu daga cikin sahabbai. Daga cikin hadisai da suke nuna falalan Uthman ibn Affan da kuma kasancewansa bayan ayyuka da ya yi na alkhairi ɗin nan, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yau. Lokacin da ya kawo dirhami 1000, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, ya riƙe ta, yana ta jujjuya ta, yake ce to Uthmanu kam ya tsira, ba wani abin da zai cutar da shi, duk wani abin da ya aikata bayan yau ba zai cutar da shi ba. Taƙaice yana daga cikin falalan Uthman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin wannan hadisi, kamar yadda akwai hadisai da dama daga cikin su. Akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da Abubakar da Umar da Uthman cewa su yan aljanna ne lokacin da suka je Bi'ru Aris suka zauna, ya ce a musu izini su shigo wannan rijiyan kuma a musu albishir da aljanna. Haka kuma akwai athar da yawa wadda suke nuna cewa mafificin wannan al'umman shine bayan annabinta shine Abubakar, sa'an nan sai Umar, sa'an nan sai Uthman. Athar na farko da zan ambata a wannan gaba shine athar na Ibn Umar, wadda yake cewa kunna la na'dilu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa naqulu Abubakar thumma Umar thumma Uthman, au kama qala. Yana cewa dai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasance mu sahabbai mukan ce a babin falala da daraja Abubakar shine farko, sai Umar, sa'an nan sai Usman. Irin wannan asar din ya zo daga wani bawan Allah da ake kiransa Muhammad ibnu Ali, duk da cewa ya shahara da Muhammad ibnu al-Hanafiya. Ibnu al-Hanafiya wato ana danganta shi ne kenan a nan da sunan mahaifiyarsa. In kuma aka ce Muhammad bin Ali bin Abi Talib, nan kuma an jingina shi da mahaifinsa. A taƙaice ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Ali bin Abi Talib, kamar yadda yake da 'ya'ya Hassan da Husaini da Ummu Kulthum da Muhsin, to haka kuma yana da ɗa da ake kiransa Muhammad ibn al-Hanafiya. Shi wannan bawan Allah ya bambanta da su Hassan da Husaini da Ummu Kulthum ta fiskan mahaifiyarsa ta bambanta da mahaifiyarsu. Waɗannan 'ya'yan Fatima ne, jikar 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma wato jikokinsa, yayin da shi kuma Ibn al-Hanafiya 'yar wata mata ce da Aliyu bin Abi Talib ya samo ta a matsayin lokacin da aka raba fursunonin yaƙi da aka samu lokacin da aka yaƙi mutanen nan Banu Hanifata wadda suke ta ɓangaren Al-Bahrain, wadda suka fita daga musulunci, aka tura musu tawaga ta je ta yaƙe su a khalifancin Abubakar. Da aka samo ganima sai ya zama an ɗauki wata mace an ba da ita a matsayin kaso na Ali bin Abi Talib. To ita wannan baiwar Allah ita ce ya mayar da ita sadakansa, daga ƙarshe har ta haifa masa ɗa Muhammad ibn Ali. Wannan bawan Allah yana cewa na tambayi babana man khairun nasi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qala Abubakar, qultu thumma man, qala thumma Umar, qultu thumma, qala fa khashitu an yaqula thumma Uthman, fa qultu thumma anta, fa qala ma ana illa rajulun min almuslimin. Da ya tambayi mahaifinsa ya ce wane ne kam ya fi mutane gaba ɗayansu alkhairi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce wanda ya fi kowa alheri Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar As-Siddiq. Ya ce sai na ce sa'an nan sai wa, waye mai daraja ta biyu? Sai ya ce mutum na biyu shine Umar Ibn al-Khattab. Ya ce sai na ji tsoron idan na tambaye shi sa'an nan sai wa, sai ya ce sa'an nan sai Usman. Wa yake wannan tambayan? Dan Ali bin Abi Talib shine yake tambayan mahaifinsa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan bawan Allah yana tambaya ne wa mahaifinsa a cikin gidansu. To don me yasa in ba haka ne, in matsalan ba haka take ba, zai masa taƙiyya ya ɓoye masa? Ya ce sai na ji tsoron in na ce sa'an nan sai wa, ya ce sa'an nan sai Usman. Na ce, ya ce sai na ce sa'an nan sai kai. Wato bayan ya ce Abubakar sa'an nan sai Umar, ya ce sai na ce sa'an nan sai kai, sai ya ce a'a, ni ba kowa ba ne sai ɗaya daga cikin musulmai. Wannan kuma yana nuna tawadu da ƙanƙan da kai da Ali bin Abi Talib yake da shi. Ta gefe guda kuma yana nasabta falala ga masu shi. To a taƙaice Ali bin Abi Talib ya tabbatar wa ɗansa cewa mafi alherin dai Abubakar, sa'an nan Umar, sa'an nan kuma Usman ɗin, duk da cewa bai fito a fili haka ya ambata ba, amma dai wancan hadisi da muka ambata na Ibn Umar wanda ke nuna cewa mafi alherin mutane Abubakar, sa'an nan sai Umar, sa'an nan sai Usman, kuma muna faɗan haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai hana mu ba, mun yi wannan kuma sai mu yi shiru. Duk suna nuna falalan Usman Ibn Affan radiyallahu anhu wa arda. Cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bashi al-mafatih wal maqalid. A mafarki ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gani an bashi wasu mabuɗai. To a nan sai aka auna mutane. A matakin farko an auna Abubakar ne da dukkan mutane, sai Abubakar ya fi kowa nauyi da matsayi. Ya ce sa'an nan sai aka auna Umar da dukkan mutane, sai Umar ya rinjaye su. Sa'an nan sai aka auna Usman da sauran mutane ɗin, sai Usman ya rinjaye su. Ya ce daga nan kuma sai aka ɗaga wannan ma'aunin, abin auna wannan da aka auna mutane sai aka ɗauke shi. Suka ce fara'aina alkarahiyata fi wajhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faqalu aina nahnu, faqala antum haythu wada'tum anfusakum. Ku kuna nan a inda kuka tsayar da kanku, ku kuna nan a inda kuka tsayar da kanku. A taƙaice shi ma wannan hadisin yana nuna cewa Usman Ibn Affan kusan shine mai falala na uku bayan Abubakar da Umar, in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗaya lafazin hadisin kuma, ko kuma wani hadisin na daban wadda shi ma yake da ma'ana kusan irin wannan, yana nuna cewa da aka zo da ma'aunin an fara auna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tafi ɗaya, aka auna kuma duk sauran mutane a ɗaya tafin, aka ɗora su a wannan tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tafin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye su. Sa'an nan sai aka zo da Abubakar aka ɗora shi a tafi, aka ɗora sauran mutane amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya rinjaye su. Aka yi haka da Umar, sai Umar ya rinjaye su. Aka yi haka da Uthman, sai Uthman ya rinjaye su. Sa'an nan kuma sai aka ɗauka aka ɗage wannan ma'auni. Shi ma wannan hadisi malamai suna cewa hadisi ne hasan. To dai Uthman ibn Affan hadisai da yawa sun nuna falalansa da darajarsa. Daga ciki in ba manta ba akwai hadisin da muka ambata lokacin da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar suka hau dutsen Uhud, ya girgiza da su, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ka tabbata, ka nitsu, ka daina girgiza, ba kowa ba ne a kanka sai annabi da siddiqi da kuma mutumin da zai yi shahada. Mutanen da za su yi shahada su biyu, wato Umar da Uthman. Sai ya zama hakan kuma ya kasance kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ambata. Umar ya yi shahada, Usman shi ma daga baya ya yi shahada, kamar yadda yanzu za mu yi bayani akan wannan ɓangare ɗin daga cikin tarihinsa. Lalle Usman a khalifancinsa ya yi ayyuka sosai, ya kuma bunƙasa da yaɗa musulunci da tura masu tallan musulunci wurare daban-daban, ta yadda musulunci ya yaɗu a zamaninsa fiye da yadda ya yaɗu a zamanin wato Umar. Wuraren da musulunci bai shiga ba, ta ɓangaren Afirka ne ko ta ɓangaren Asiya ko kuma a'a ta nan kusa-kusa Biladu Sham, duk inda musulunci bai shiga ba musulunci ya kai ga wannan wuraren. Sai ya zama Shi ma an samu buɗe-buɗe da yawa a zamaninsa. Ta gefe guda kuma, a zamanin shi Usman yana cikin abubuwan da musulmai suka samu shine an yalwata musu. In albashi da ake bawa mutum a wata ne, in wani abu haka da aka samu na daular musulunci a baitulmal, sai ya zama wasu daga cikin tabi'ai suna bayyana cewa kusan a khalifancin Usman ya kasance kullum sai a kira mutane a ce me, ku zo yau ma ku karɓi rabonku, gobe ma sai a sake kiransu a ce ku zo ku karɓi rabonku. A taƙaice Allah ya yalwata, Allah ya buɗa. Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bashi mabuɗan taskokin arziki, to amma shi sai ya gudu wa wannan, ya zama ya nuna cewa ya zama bawa manzo shi ya fiye masa akan ya sa duniya da daula a gaba. Ya ce amma ni zan tafi, ku kuma za ku ci gaba da wato yin wannan daular da bubbudewa, wadda hakan ya kasance a zamanin Usman irin yadda bai kasance ba a zamanin Abubakar, irin yadda bai kasance ba a zamanin Umar. Wato janibin walwalan mutane da kuma kullum a zo a karɓi dukiya, wannan yayi yawa a zamanin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu wa arda.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Sai kuma gaban nan da na fara magana a kanta, batun kashe shi da kuma shahadar Usman bayan ya yi khalifancinsa na shekara 12 da 'yan watanni, saboda ya fara khalifancinsa ne daga shekara ta 25. Umar ya fara daga shekara ta 13 zuwa ta shekara 20, zuwa shekara ta 23, daga shekara ta 13 zuwa shekara 23, wato shekara 10. Shi kuma Usman ya fara daga shekara ta 23 zuwa 35, wato shekaru 12. Bayan ya yi khalifanci na wannan lokacin, to sai Allah ya hukunta shi ma ya yi shahada kamar yadda wadda ke kafinsa Umar kenan ya yi shahada. Ta yaya? Shi kuma shahadarsa ta kasance ne ta hanyar wasu sun fara suka a khalifancinsa, musamman kuma akwai shugabansu wadda ake kiransa Abdullahi bin Saba al-Yahudi, asalinsa ba Yahudi ne, ya bayyana cewa ya shiga musulunci, wadda ƙarya ne, ba shiga musuluncin ya yi ba. Yana bayyana wa mutane ne a zahiri kamar yana musuluncin don ya yi kaidi wa musuluncin, don wasu sun fahimci hanyar kawai da za a iya makirci wa musulunci shine mutum ya yi mai ya bayyana cewa shi musulmin ne, sai kuma ya sari musuluncin ta ƙasa. An samu munafikai sun yi irin wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu kuma irin su Abdullah bin Saba din da kuma wanda suka zo a bayansa. Har yau kuma ana samun irin wannan, wanda zai bayyana cewa shi musulmi ne, amma kuma burinsa shine ya lalata ko kuma ya rusa musulunci ta ciki. Don haka Abdullah bin Saba al-Yahudi ba Yahude ne, sai dai ya bayyana cewa ya shiga musulunci. Ya zo kuma ya yi ta yawo wurare-wurare, ya je ɓangaren Masar, ya je ɓangaren Iraki, ya je ɓangaren Sham, ya zagaya wurare-wurare yana faɗan wasu abubuwa da tuhumomi da suka ga khalifancin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda. Shi kuma Uthman mutum ne mai taushin ɗabi'a, mutum ne mai kyauta, kamar yadda muka ambata cewa a khalifancinsa an yi walwala. Don haka taushinsa ɗin nan da kuma zuwansa bayan Umar, wadda shi kuma akwai jannama da mazantaka, to sai ya sa mutane suka sake a lokacinsa. Ta gefe guda kuma aka samu wannan wadda ya je ya yi ta izo mutane wadda suka zo garin Madina a shekara ta 34, wato kafin kashe shi da shekara guda, suka zo suka ce suna tuhumansa da kaza da kaza da kaza da kaza. In ba ku manta ba, na hakaito mana a darasin da ya gabata wani mutumi da ya taho daga yankin Iraki yake tuhuman Usman da wasu tuhumomi guda uku, wadda kuma Ibn Umar bayan ya amsa masa kan abubuwan da ya tambaye shi sai ya ce to tsaya ka ji maganin bayan ka ji cuta. To iri irin waɗannan tuhumomin ne aka izo waɗancan mutanen da suka taho daga Masar, daga Iraki, yankin da Biladu Faris da kuma yankin Sham, suka zo Madina a shekara ta 34, shekara ɗaya kafin kashe Usman ɗin. Suka zo muna tuhumansa da kaza, muna tuhumansa da kaza, da ya yi bayani, aka musu bayani, sai suka gane abubuwa da dama, ashe duk ƙarerayi aka musu, ga gaskiyan, suka koma. To shi mai mummunan manufa, tun da burinsa bai abi nan ba, bai cika ba, Zai sake izo su shine a shekara ta 35, wadda a shekaran aka kashe shi, ya sake dawo da su, ya sake gaya musu wasu. Malamai sun kalli duk abubuwan da aka tuhume shi ɗin, da dama daga ciki ƙarya ne, ƙarya aka masa, ba haka ba ne. Wasu kuma a'a, ba a fahimce shi ba ne a kansu, da aka yi bayani sai aka fahimta. Wasu kuma ijtihadi ne a matsalolin da a irin su ne ma wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidi. A matsayinsa na khalifa, a matsayinsa na babban malami, ya yi ijtihadi a cikin su, sai ya zama ko ya dace ko kuma ya kuskure. Tunda malami ne ijtihadi, ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna cewa idan mutum ya ijtihadi ya dace da gaskiyar yana da lada biyu, in ya ijtihadi ya kuskure idan kuma yana da lada ɗaya. A taƙaice dai ta kowace fiska yana da lada sakamakon ijtihadinsa, kuskuren nan kuma in har yayi kuskure an gafarta masa. To wasu daga cikin laifuffukan a wannan janibin suke, yayin da da daman su kuma kamar yadda na ambata ƙarairayi ne da aka zo an fahimci lamarin. Da aka dawo da su a shekara ta 35 suka sake dawowa da irin wannan shubuhan. Sun taho kuma da nufin kamar za su taho hajji, saboda watannin hajji ne. Cikin watannin hajji mutane da suna tafiya hajji, su kuma suka taho Madina, suka zo suka kewaye shi. Mafi karanci sun kewaye shi na kwana 40. Sallah a masallaci a matsayinsa na khalifa mai limantar mutane, da suka hana shi fitowa. Ya fito wani lokaci ya leko ta katanga yake ce musu, ya ku jama'a, ni ɗin nan fa ni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wane ne zai sayi fili mu ƙara masallaci yana da aljanna. Na ɗauka daga dukiyata na ƙara masallaci, yanzu masallacin ne za a hana ni in zo ne sallah? A me za a da wani sababi za a kashe? Da ƙarshen dai sai da suka kashe shi. Abinda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar na cewa lallai Usman wato za a samu wasu azzalumai, wasu wawaye, wasu jahilai, su za su yi wannan kashe, su za su kashe shi, shi kuma ta gefe guda zai yi shahada. Har ma a wani guri yake ce masa idan Allah ya tufatar da kai tufa, sai wasu suka zo suka nemi ka cire wannan tufan, to kada ka cire, ka yi haƙuri har ka haɗu da ni. To dai sun zo a cikin kwanakin aikin hajji, da dama daga cikin sahabbai sun tafi Makka aikin hajji, wasu kuma kaɗan suna nan Madina ɗin. Suka zo suka kewaye shi na kwana 40, suka hana shi sallah, suka hana shi komi, wadda daga ƙarshe kuma suka tsallaka gidansa suka kashe shi, suka soke shi, jini ya zuba akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya buɗe Alƙur'ani yana karatu a kansa, yana karatunsa, mushaful Imam, ƙur'ani da ke wajensa, ya buɗe shi yana karatu, jini ya zuba a faɗin Allah, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idan mutane suka yi imani da kwatankwacin abin da sahabbai suka yi imani da shi to sun shirya, in kuma suka juya baya to lallai su sani suna cikin saɓani, suna cikin saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah da sannu zai maka maganin su. Idan aka duba ma'anan ayan tabbas za ga kaman tana dacewa da abin da ya faru na cewa Allah zai yi maganin makasan Usman wanda suka zo suka kashe shi yana gidansa yana karatun Alƙur'ani a cikin watanni masu alfarma a garin Madina ba tare da haƙƙi ba, ba tare da haƙƙi ba, wadda da wannan kuma fitina ta buɗu wa musulmai, ko da yake ta buɗu kafin nan tun kashe Umar radiyallahu an, saboda hadisin Huzaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa idan fitina ta buɗe wa musulmai to ba ta taɓa rufewa ba har kiyama, kuma za ta buɗe ne ta hanyar karya kofan, ba buɗe kofan ba. Kofar fitinan kuma shine Umar, shine aka zo aka kashe shi, daga baya fitina ta buɗe aka kashe Usman. Kamar yadda za mu ji cewa shi ma Ali bin Abi Talib da lokacin sa yayi kashe shin aka yi, shi ma kuma shahada yayi. A taƙaice wannan fitinan da ta buɗe tun daga wancan lokacin bata rufe ba har yau har gobe, kuma za ta yi ta kasancewa har kiyama. To dai Usman Ibn Affan a nan suka samu suka kashe shi, kuma jini ya zuba kan wannan ayar da na ambata cikin Suratul Baqara, fasayakfikahumullah wa huwa sami'u al'alim, wanda ma'ananta yana nuna kamar Allah zai yi maganin su waɗannan wanda suka yi aika-aika wannan khalifa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya yi ta haƙurtar da shi cewa in wannan ɗin ya zo to.
To yayi haƙuri har ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai da dama sun nuna cewa za su turo ‘'ya'yansu ko su zo da kansu su ba da kariya, sai yake nuna musu cewa yana so jini ya karanta, zuban jini ya karanta. Shi dai kam tabbas ya san zai rasu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa shahada zai yi. Alamomi duk sun nuna masa haka, don haka ya haƙurtar da mutane don takaita zuban jinin ‘'yan uwansa musulmai. Yana daga cikin manya-manyan ayyukan Usman a khalifancinsa shine ƙara jam'in Alƙur'ani, jam'i ta fiskan wato wannan kwafin da Abubakar ya yi shi guda ɗaya, aka sake rikofin ɗinsa, aka sake abin ɗinsa zuwa ga kwafi guda biyar. Aka tura ɗaya Makka, aka bar ɗaya Madina, aka tura ɗaya yankin Sham, aka tura ɗaya yankin Iraki ko Masar, ya bar guda ɗaya shi ma a hannunsa. A taƙaice dai an abin ɗin jam'in Alkur'ani, an sake kuma yaɗa shi a ƙasashen musulmai. Uthman babba ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Ali da sauran sahabbansa a gidan aljannan Firdausi, kuma ya Allah ya ƙara son su a cikin musulmai. Saboda ƙurewar lokaci, yan uwana, a nan za mu tsaya. A wani darasi insha Allah za mu ci gaba da darasi kan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar mu ta wannan darasi ita ce, menene sunan ɗan gidan Ali bin Abi Talib wanda ya tambayi mahaifinsa kan wane ne ya fi alheri bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam? Tambayar mu ta wannan darasi ita ce, menene sunan ɗan gidan Ali bin Abi Talib wanda ya tambayi mahaifinsa kan wane ne ya fi alheri bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam?